Wataran sai labari.
Share hawaye Kausar, bisa wurin ki salama, kuma yana da iyaka, wataran sai labari.
E zuciyata da ruhin jikina suna ƙaunar ki. Ta yaya zan jure idan an kace yin barki? Kausar shakurminki, cire damuwar duka ranki. Duk abin da kike so, ba zan kasa yi miki shi ba. Mar'atu Saliha mai wai.
Share hawaye Kausar, bisa wurin ki salama, kuma yana da iyaka.
Umma, ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Umma, dama na zo ne na daɗa baki haƙuri akan wallahi Umma saƙon nan har yanzu bai samu ba. Dan Allah dan Annabi Umma ki yi haƙuri.
Ai dama na san za a faɗa. Na san dama ba zai samu ba. Na san dama ba zai taɓa samuwa ba. Dama ina zai samu? Haba dan Allah, yaushe? Yaushe za a ce wani duk wani al'amari in dai nawa ne? In na ce ina so sai ka babu, babu, babu. To dama ina za ka samu? Ina za ka same shi? Ka riga ka zauna da mai farar kafa. Ina za a samu?
Wallahi Umma kowa ya san halin da ake ciki a yanzu. In dai mutum kafinta ne ya san wannan season ɗin gabaki ɗaya ba biki ake ba. Mu kuma kafintoci in dai ba lokacin biki ba ne ba Umma, wallahi abin duk sai haƙuri. Don wata rana ma abin da zan tafi da shi gida wallahi da ƙyar nake samu.
Kaga dakata ya isa. Dakata haka nan. Ganga mai zaƙin baki. Sarkin surutu. Kai ne ka iya, kai ka iya yi. Ka iya surutu. Ma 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 ma. To tsaya in gaya maka gaskiya. Abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne. Ka gane ko? Dole ne ma akwai ni abin da na riga na kulle shi a cikin zuciyata kuma sai na aiwatar da shi tukunna. In Allah ya yarda.
Ina jin ki Umma.
Shine kawai aure za ka yi.
Aure kuma Umma?
Sosai kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Umma, dan Allah dan Annabi Umma da kin canza wani abu. Wallahi Umma a halin da ake ciki a yanzu mutum ma da yake da mace ɗaya yaya ya kaya, ballantana a ce ya ƙara aure.
Dan Allah rufe min baki. Babu wani zance, babu wani canja magana. Na riga na gama komai. Na shirya komai a cikin zuciyar nan tawa. Zuwa za ka yi ka je, ka san ma wacce za ka aura ɗin tukun. Wacce na riga na yanke shawarar wacce za ka aura. Ba kowa ba ce, wannan Khadija ce, yar gidan Hajiya Habiba, aminiyata. Ka je ka ganta, ta ganka, a zo a daidaita a aure. Aure za ka yi.
Umma da kin canza wani tunanin. Wallahi Umma a halin da ake ciki a yanzu ban da ko sisi wanda zan yi aure da shi. Amma dan Allah dan Annabi Umma ki canza wani tunanin.
Kaga, babu zancen canjawa. Auren nan ni ce zan yi komai, ni dai buri na ka je ka ganta. Kar ka samu wani damuwa cewa ai saboda baka da ko sisi.
To shikenan Umma, in dai hakan zai faranta miki, in Allah yadda zan yi. Allah ya sa ka shi ya fi alheri.
Ai shine alherin ma. Ai alherin kenan da ya taho. Ba da haka ma ba za a yi magana ba. Ka jin gaya maka gaskiya. Haba, ina za a zauna da wannan bakar kafa?
E zuciyata da ruhin jikina suna ƙaunar ki. Ta yaya zan jure idan an kace yin barki? Kausar shakurminki, cire damuwar duka ranki.
Hello? Salamu alaikum. Hajjaju. Ai ku dama da baki kira ni ba ma ni zan kira ki dan ina ta jiran wayarki. To ya garin? To yaya? Ina fata dai an sallama ko? Yi mana. To ai ni na fi so a ce an sallama din, in aka saki sai in ji daɗi. Sai in haba haba Hajiya. Kin sani fa ba fa sai an ci wata riba da yawa ba, ni ma fa ɗan wani abu ne nake ɗan ɗora fa akai. Shikenan fa ɗan abin da na samu Allah ya mishi albarka. Haba. Yawwa ko ke fa? Shi ne, ai yau da gobe ta fi ƙarfin wasa, kar ki damu, wata ran sai a samu da yawa. To na gode, yawwa, to shi kenan.
Allah ya kai mu. To, ta ba manyan gari. Hello, ta ba. Hajjaji ta bawa kenan. To ya gida, kuna nan ƙalau? Ke dan Allah. Da gaske? A'a. Kin san Allah, ban taɓa tunanin zai ɗauki abin da sauƙi. Ban taɓa tunanin zai yadda ya amince ba cikin sauƙi haka. Allah. Ai na ɗauka sai an sha fama an sha ƙwarbai. Ka amma na gode, kin mun ƙoƙari. Wallahi ta ba, na gode. To ba matsala insha Allahu. Kawai ba wani abu ne yanzu, kawai ya samu lokaci ya leƙo, in suka gaggaisa shikenan. Ai ba wani dogon lokaci za mu ja ba. Oh. Ba za a sa wani dogon lokaci mai tsayi ba. To ba matsala shikenan, to na gode, na gode ta ba. To shikenan, sai mun yi magana, na gode. Khadija.
Yes, mommy.
Na ce miki ki ajiye waya, kin duƙufa kina chatting.
Ina jin ki, mommy.
Ta ina za ki ji ni, Khadija, kina chatting da waya a hannu? Kina ta danne danne, ya za a yi ki ji ni? Ki ajiye wayan na ce.
I'm sorry to mommy. Na ajiye, ina jin ki.
Magana ce nake so ni da ke. Za ki yi baƙo gobe ko jibi in Allah ya kai mu.
Baƙo kuma?
Ƙwarai kuwa.
Wa kenan?
Yaron nan Sauban, ɗan gidan ta ba shi ne zai zo. Saboda yanzu mun gama magana da Tabawa, magana muke yi ta ya zo ki gan shi ya ganki ku sake gaisawa, duk da dai dama kun san juna, amma irin gaisuwan nan ce hai hai ake da. Ya zauna ku yi hira, ku fuskanci junanku, a sa muku rana akan lokaci kuma ai bikin ba dogon lokaci za a ja ba.
Aure kuma?
Eh.
Da ni da Sauban ɗin?
Yi mana. Da Sauban ba namiji ba ne, bai isa ba?
Haba mommy, gaskiya ni ba na son Sauban. Ina nufin mommy ki bari mai ɗan gwaɓu-gwaɓu ya fito mai kuɗi. Amma Sauban me yake da shi, me ya ajiye?
Mai ɗan maiƙo maiƙo kuma. Kin ga Khadija, abin da nake so ki gane shine duk fa inda kika ce mai kuɗi kike so ki aura a wannan yanayi da ake ciki a halin yanzu, yanda maza suka zama. Kina auren mai kuɗi, to ki tabbatar dama ya san saboda kuɗin shi ka aure shi. Duk kuma abin da ya ga dama zai miki a rayuwa. Ba ke ba cewa ga abin da yake so ki tsara mai. Shi ne zai tsara abin da yake so, cin mutunci da wulaƙanci in ya sa kanshi zai miki. Saboda da kuɗin shi kika same shi. Amma shi wannan in kika duba, abin da yasa nake miki sha'awa auren shi, in kika kalli uwar shi kika kalle shi. Ke dai da kanki kin sani, kina gani dai ta bawa in ta zo gidan nan. Dan abin da ba a rasa ba, dan kamo wannan kamo wancan haka ake mata. To idan kika auri ɗanta, ke fa ke zaki juya shi. Ke ba shi ba, har uwar zaki iya juya su. Saboda me? Saboda mun fi su. Mun fi su. In ban da abinki, in kin auri mai kuɗi ai shi zai juya ki. Shi yasa ni ne miki sha'awar ki aure shi cikin rufin asiri. Da komai mun fi su sun sani. Ba ma sai an faɗa ba, shi ita ma shi ne dalilin da yasa na san ta amince da magana. To ana yin auren ke ce za ki juya shi. Yadda kika san ana juya waina a tanda haka za ki riƙa mishi. Bai fi miki daɗi ba?
Haka ne mommy. To ba matsala in Allah ya yarda.
Amma ina ke na cewa wai ba shi ba waye waye.
Amma Sauban, yanayin fara'arka da walwalarka gaba ɗaya ya canza, ba kamar yadda ka saba ba.
Babu komai Kausar, kin san ɗan adam wani lokacin ya tsinci kansa a cikin farin ciki, wani lokacin kuma ya tsinci kansa a saɓanin haka.
Haba mijina, abin alfahari na. Na san yanayin ka fa, babu wani yanayi da zaka shiga na damuwa tattare da kai da zan kasa ganewa. Kawai dai kana so ka ɓoye min abin da ke damun ka ne, amma tun daga lokacin da kai breakfast na ga yadda ka taɓa shi, na san tabbas da akwai abin da ke damun ka.
Kausar, ina so ki yarda da ni. Duk abin da na gaya miki babu saɓanin haka.
Shi ke mijina abin alfahari na. Ubangiji Allah ya sa yadda ka fita daga cikin gidan nan lafiya, ya dawo min da kai lafiya.
Amin matata, abin alfahari na, ni zan tafi.
Share hawaye Kausar, ki sawaran ki sukuni, komai yana da iyaka, wataran.
Sauban.
Sai labari.
Share hawaye Kausar.
Tabbas Kausar, alamu sun nuna har yanzu akwai sauran magana a bakinki.
Tabbas Sauban, akwai sauran magana a bakina. Domin na rantse da Allahn da ya halicce ni, kuma ya halicce ka. Akwai abin da yake ranka, kake ɓoye min, ba ka son ka faɗa min. Kuma ka san barin shi a ranka zai iya cutar da ni?
Kausar, ina so ki yarda da ni. Babu wani abu da yake damuna. Ki yarda da ni, Kausar.
Dan Allah Sauban, ka daure ka faɗa min damuwarka. Ko zan samu kwanciyar hankali. Kaga idan na addu'a ne, in taya ka da addu'a. Allah subhanahu wata'ala ya fitar da kai cikin gaggawa, don Allah ka faɗa min.
Amin ya Allah matata. Ni zan tafi.
To shi kenan mijina, abin alfahari ne. Ubangiji Allah ya kai min ki lafiya, ya dawo min da kai lafiya.
Kausar, yau ma ba rakiya.
E zuciyata da ruhin jikina suna ƙaunar ki. Ta yaya zan jure idan an kace in barki? Kausar shakurminki, cire damuwar da karanki.
Sai tafiya.
Ni zan wuce, Kausar.
Ni dai na rako ka. Allah ya tsare, ya kai min kai lafiya, ya baka ikon neman mana halak, ya dawo min da kai cikin ƙoshin lafiya, ya tsare ka daga cin haram.
Iman ba za mu yi rabo ba.
Allah sarki Soban. Wato yau na ƙara tabbatarwa da cewa duk maganganun da kake faɗa min ba haka ba ne. Yau na ƙara tabbatar da matsayina a wurinka. Wai ashe Sauban, har akwai damuwar da zaka iya ɓoye min? Ka ƙi ka faɗa min. Wato damuwar kana ɓoye ta tana cin zuciyarka. Gashi har ta fasa zuciyar taka, hawaye na zuba daga cikin idanuwanka. Wallahi Sauban ba kai min adalci ba. Amma shikenan babu komai tunda baka son ka faɗa min damuwar da ke damunka. Ka je kawai. Allah ya dawo min da kai lafiya, ya kai ka lafiya.
Kausar, wannan damuwar da nake ciki ba damuwar ki bace ba.
Dakata Sauban, babu wata damuwar ka wadda ba tawa ba.
Ni dai na gaya miki ya haƙuri sai na.
Mar'atu Saliha mai wanke zuciya.
Allah ya tsare ya dawo min da kai lafiya.
Ni fa ina nan da ke da'iman ba za mu yi rabo ba.
A'a, Kairat, lafiya? Ya na ganki da jaka?
Wallahi anti, gida zan je. Amma ki yi haƙuri, ina tunanin kamar zamana a nan yana takura ku. Ke da yaya. Yau fa da na gaishe da yaya a ciki ciki ya ansa min. Kamar baya so. Don ina jin ku kina tambayan shi ya faɗa miki me ke faruwa da shi, ya ƙi sanar miki. Kin ga wataƙila ni ne na mishi wani abu. Shi yasa yake wannan fushin, gara in koma gida.
Gaskiya Kairat, muna tunanin wannan tunanin naki. Gaskiya ne. Zuciyarki ce kawai take raya miki haka. Kuma gaskiya idan kika yi min haka, ba ki kyauta min ba, domin na san cewa abin da yake damun shi daban ne. Sam bai danganci zamanki a wannan gidan ba. Sannan in banda abin ki Kairat, so nawa kike zuwa gidan nan amma hakan bai taɓa faruwa ba. Ko kin manta? Gaskiya Kairat, idan kika yi min haka, ba ki min adalci ba. Ki daure, ki zauna mu ci gaba da zama kamar yadda muke. Kin ji? Ki yi haƙuri. Sai dai kawai yayanki, mu yi masa addu'a. Allah Ubangiji ya yaye mishi damuwar da take damun shi cikin gaggawa. Abin da za mu mishi kawai kenan. Kin ji?
Babu komai anti, babu wata alfarman da za ki nema na gaza yi miki. Za mu ci gaba da zama insha Allah.
To amin ƴar ƙanwata. Na gode, kin ji?
Na gode.
Na gode sosai. Allah ya saka miki ya faranta miki kamar yadda ke faranta miki.
Ayo ayo.
Na gode. Oya je ki ɗaki.
To yanzu in karɓi jakan in shiga da ita.
Okay. To gashi.
To.
Na gode, kin ji?
Ah.
Share hawaye Kausar, ki sawaran ki sukuni, komai yana da iyaka, wataran sai labari.
Gaskiya abokina ba. Amma a ce tun lokacin da ka dawo daga ƙasar waje ko ka neme ni.
Ka ji dai da borin kunyarka. Kai da ka samu labarin cewa na da ƙasar wajen, me yasa baka neme ni ka jiya na dawo ba? Sai kawai ban tashi ganin ka ba sai yanzu kuma da gaya mu wannan maganar.
Abokina kenan, tsakanin ni da kai a samu wanda yake borin kunya.
Yanzu dai ba wannan ba, ya ake ciki?
Abokina, kai zan tambaya dai ya ake ciki.
Afuwan, ya haƙuri, na manta ban tambaye ka ba, ya amarya?
To amarya alhamdulillah, amma abokina a gaskiya akwai wani abu da yake damuna a cikin zuciyata.
Me yake faruwa?
Wallahi abokina, gwara na gaya ma ko da na rage raɗaɗin da yake cikin zuciyata.
Ina jin ka.
Umma ce ta umarce ni da lallai sai na ƙara aure. Ni kuma a halin da ake ciki a yanzu ban da halin da zan ƙara aure.
Subhanallah. Ba kwa samun zaman lafiya da mai ɗakin ka ne ko ya kace ka ƙara aure?
Wallahi abokina, muna zaman lafiya da ita. Kawai dai Umma ce take cewa a maganarta Umma tana bayanin cewa wai Kausar tana da farar ƙafa.
Haba dan Allah. Ya Umma za ta ce haka? Bayan irin wannan maganganun maganganu ne na baya fa, an daina yayi irin wannan abu. Babu dama a ce wata mace wai tana da farar ƙafa ko ba ta da ƙashin arziki, duk an daina irin wannan abu. Arziki na Allah ne. Allah shi yake bayarwa a lokacin da ya so ga kuma wanda ya so. Saboda haka idan Allah ya sa za ka yi arziki fiye da yadda kake yanzu, za ka samu, ba wai sai kana auren Kausar ba. Bai kamata gaskiya Umma ta zo da wannan magana ba. Amma yanzu kai me ka yanke akan haka?
Ni kaina abin da na gani kenan abokina, amma ka san iyaye ba a jayayya da su. Matuƙar idan suka yi ma umarni, in dai bai saɓa wa Allah ba, to ya zama dole ka bi shi. In dai mutum yana so ya rabauta ranar gobe kiyama, shi ne aboki.
Gaskiya ne. Tun da kace iyaye, abokina, ka gama magana. Iyaye ba a sa da iyaye ba a ja da su. Duk abin da suka so dole ka so in har kana so ka gama da duniya lafiya. Babu yanda za mu yi, ka yi haƙuri, ka yarda da wannan ƙaddarar. Allah ya baka damar da za ka yi wannan auren ba tare da ka samu matsala da Kausar ba. Ka kwantar da hankalinka, ka ji?
Na ji daɗi abokina, haka ne, kuma na ji daɗin wannan shawara da ka bani. Kuma in Allah yadda zan duƙufa da addu'a ko da yaushe akan na ga Allah cewa ya kawo mana sauƙi a cikin wannan al'amarin. Na gode, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya bar zumunci.
Ina ƙara jan hankalinka ka lizumci yin istighfari, saboda istighfari haske ne kuma fitila ce ga rayuwar ɗan adam. Duk wani kunci da baƙin ciki da kake ciki, matuƙar ka yawanta istighfari, insha Allah komai zai yaye. Alfarma annabi da Alƙur'ani sallallahu alaihi wasallam, komai zai yi. Kwantar da hankalinka.
Insha Allah. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ƙara mana san annabi.
Amma mu je mu ci abinci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi masibati wa akhlifni khairan minha. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Soban. Soban. Yanzu dama maka damuwa ta gina a cikin zuciyarka har kake hawaye amma ka kasa faɗa min, Soban. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kausar, ki koma ki ci gaba da baccinki. Tun a baya na gaya miki wannan damuwa ba taki bace.
Wallahi duk lokacin da ka ce damuwarka ba damuwata ba ce, sai in ji kamar ana so samun zuciyata. Ai a duniyan nan ban ga wata damuwa taka da za ta kasance ba damuwata ba. Amma insha Allah daga rana irin ta yau har ran da Allah zai naɗa duniyarsa, zan yi ƙoƙari na daina shiga cikin al'amuran damuwarka tunda ba ka so.
Kausar, kin dage sai na faɗa, kuma idan na gaya miki sai kin fi ni shiga halin da nake ciki a yanzu. Amma tun da kin faɗa haka Kausar, zan gaya miki, bara na sanan miki da abin da yake cikin raina. Umma ce ta buƙaci wani abu a wajena, amma da na je na sanan mata wannan abin bai samu ba. Ka da baki ta yi, ta ce dama ta san za a rina. Wai ke dama mai farar ƙafa ce. Ta ce tun da na aure ki duk wasu abubuwa na suke ja da baya. Take gaya min inda da ne duk abin da ta buƙata ina yi mata. To amma take gaya min cewa tun da na aure ki wallahi komai abuna ya lalace, ya dinga yin baya. Shine Kausar, a ƙarshe Umma ta buƙace ni lallai sai na ƙara aure.
Aure kuma Soban?
Ƙwarai ka Kausar, kuma wallahi ta umarce ni da cewa wannan umarni ta bani ba shawara ba.
Soban kenan.
Na rantse da sarkin da ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da gaskiya. Na faɗa maka wannan har zuciyata. Kawai ka je ka auren ka Sauban, kar ka damu. Ba na so wani abu a ce ya gitta. Ka bijire min umarnin mahaifiyarka, ba na so.
Kausar kenan. Kawai kin faɗi wannan ne, amma ba da ranki yana so ba.
Allah ya sa haka shine mafi alkhairi.
Wannan dalilin ne Kausar na ƙi gaya miki abin da yake cikin raina, domin na san za ki kasance a cikin wannan halin da kika tsinci kanki. Gashi Kausar yanzu kuka kike yi, amma ina roƙon Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala idan da alkhairi a wannan abin Allah ka tabbatar, in kuma babu Allah ka canji mafi alkhairi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Assalamu barka da safe.
Barka ka dai.
Ina kwana?
Lafiya lau. Lafiya lau kin da sassafe haka? Kin ba mu gama karyawa ba ma?
Wallahi Umma wani abu ke damuna da shi na kwana na gaza bacci. Shi ne kika gani da sassafen nan na ɗauko sammako na zo.
To Allah sa lafiya. Me yake faruwa?
Umma, kin saka yayi Sauban cikin tararrabi, kin saka shi cikin gararin rayuwa. Umma, duk wanda ya kalli yayi Sauban ya san cewa ba cikin hayyacin shi yake ba gaba ɗaya.
Karanta bin rayuwa kamar ta ne, tashin hankali kamar ne na sassa.
Umma, maganar auren nan, Umma ya kamata ki duba, ki bar shi ya zauna da matar shi. Me ya kana mai tsoron Allah wadda ta san ya kamata.
Dana ki min shiru. Ke wallahi in baki fita daga wannan magana ba ranki zai mummunan ɓaci. Zan saba miki. Shi ne kika kawo kika wa uban sammako kika taho nan kika zo kika same ni tun da sassafe kika wani uban sammako kika taho gidan nan saboda wannan magana? To wallahi idan baki fita daga cikin wannan magana ke fita daga fa ido na a rufe. Kin ji ko? In ba haka ba wallahi ranki zai ɓaci. Zan miki abin da sai kin yi mamaki. Ko dan kina ji ina ce miki yar auta yar auta. Shikenan shi da zaki zauna ki wato kin zama kaya kin fi kaya kin zama fike ka fi kaya tsini ko?
Umma, ba haka ba ne. Umma ya kamata ki duba. Kin ga wannan fa harkar furnitures ɗin nan da yaya yake yi. Jarin nan ba nashi ba ne, ƙarƙashin Abba Ciyaman yake. Fi sabilillahi a ce mutumin ma da bai da jarin kanshi kuma a ɗauko mishi aure ta yaya?
To ba jarinsa ba ne na gaya miki da nace ya aure ce masa a ce masa ne da kuɗinsa zai yi aure? Ni zan masa aure. Da kuɗi na zan masa aure. Ki jin gaya miki. Da kuɗi na zan masa aure ni ɗin nan. An gaya miki kuɗi zan kuɗi da kuɗinsa nace ya aure? Wallahi ki shiga hankalinki. Ki fita daga hankali ki fita.
Umma, ke zaki masa aure fa kika ce?
Ƙwarai kuwa.
To Umma kina da kuɗin da zaki ma yaya Sauban aure? Me zai hana ki bashi ya ja jari ya tsaya da ƙafafun shi?
To ke da fita gaya miki. Ai in kin ga auren nan ba a yi shi ba sai dai mutuwa ne. Kuma ba za a ɗauki kuɗi a bashi ya jari ba. Aure zai yi. Kuma auren da zai yi ke da kanki nan sai kin zo kin yi godiya kin durƙusa kina cewa ai da na sani ma biyu kika ƙara masa suka zama huɗu. Ƙarewa kenan. Murnar da zaki yi duk ba ku san abin da kuke ciki ba ne. Ni na san abin da nake niyya a cikin zuciyar nan tawa. Ni kuma na san abin da ya sa na sa sai an yi wannan auren. Sha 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 mara hankali. Lokacin da za ku zauna kuna dariya kuna jin daɗi yayan ku ya zama abin da ya zama. Ai kin manta da cikin zo nan kun yi min rashin kunya irin taki.
Kai haba haba Umma haba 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 haba.
Ke na tashi ki bani guri. Tashi ki bani guri. Tashi ki bani guri ki bace min da kanu. Na kina ɗauki wuce. An ki a duba din in ke ce da idon mutane. Sha sha sha. Da'ira kawai.
Sannu fa.
Yau sannu.
Mommy ta min bayani akan zuwanka. Sauban, ya kamata a ce ka kwantar da hankalinka. Ka nutsu ka sa ni a ranka.
Saboda wallahi Sauban, idan muka yi aure zan kula da kai sosai da fiye da yadda kake tunani. Kamar yadda uwa take tarairayar jaririnta.
Haka ne. Na ji daɗin fitowar wannan kalaman naki, amma ko da yake masu iya magana sun ce shimfiɗa fuska ai ta fita tabarma.
Haka ne, sannan kuma an ce idan mutum yana so ya samu ci gaba a rayuwarsa har sai ya bi umarnin iyayensa. Sannan kuma ya musu biyayya daidai iya gwargwado.
Haka ne. Da gwiwoyi na a sanyaye na zo, to amma da ka jin wannan kalaman naki sai na ga kin ƙara min ƙarfin gwiwa.
Hello?
Hello?
Ga na ƙofar gidanku.
Ƙofar gidanmu kuma? To ai ni ba na nan, mummy ta aike ni. In na dawo ma zan kira ka in sanar da kai.
Ba kenan? Kun baki bari mun gama magana ba ke katse mun waya?
Khadija, sai na ji a baya kin furta kalamai na mutanen ƙwarai, amma yanzu kuma sai na ji saɓanin haka, wata kalma ta fito daga bakinki wadda kwata-kwata bata dace daga bakinki ba. Haba Khadija.
Sauban kenan, kada hakan ya dame ka. Ai na yi hakan ne sabida kai.
Khadija kenan, ada kin gaya mai gaskiya da ya fi.
Share hawaye Kausar, ki sawaran ki sukuni, komai yana da iyaka, wataran sai labari.
Share hawaye Kausar, ki sawarin ki salama, komai yana da iyaka, wataran sai labari.
E zuciyata da ruhin jikina suna ƙaunar ki. Ta yaya zan jure idan an kace yin barki? Kausar shakurminki, cire damuwar duka ranki. Daga abin da kike so ba zan kasa yi